To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Bayan an kwashe kwana 4 ana samun dogayen layuka a gidajen man Birtaniya, a yanzu gwamnati ta ce watakila an kusa shawo kan matsalar ƙarancin man. Akwai kuma rahoton musamman daga lardin Helmand na Afghanistan, inda ake kalubalanta 'yan Taliban kan yadda suke takurawa mata. A Birtaniya an samu dogayen layuka a gidajen mai yayin da jama'a ke ta ƙoƙarin sayan man. Hakan ya janyo ƙarancinsa a wurare da dama. An samu ƙaruwar masayan ne saboda fargaba cewa ƙarancin direbobin tankan mai zai haddasa rashin wadatar man, duk da cewa akwai ɗimbin man a matatu. Gwamnatin Birtaniya ta sa sojoji cikin shirin ko ta kwana don tuƙa tankokin man idan akwai buƙata. Kuma tana kira ga masu ababen hawa da su sayi man da suke buƙata kawai. Ga dai rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
An shiga kwana na biyar kuma har yanzu sai mutum ya jira na lokaci mai tsawo kafin ya samu man fetur a wuraren Telford a Birtaniya. Ba ko'ina ba ne ake da matsalolin ƙarancin man. Lamarin ya fi muni ne a yankunan da ke cikin gari.
Muna ta tunanin har zuwa yaushe ne za a ci gaba da fuskantar wannan matsala.
And there are now the first very tentative signs of stabilization.
A yanzu an samu alamun farko na daidaituwar al'amura a gidajen mai, wanda ba a ga canji ba a layuka ba tukuna. Amma karan farko kenan da muka ga ƙarin man fetur a gidajen man su kansu. Ina tunanin kamar yadda masana'antar ta ce, idan muka koma sayan man kamar yadda muka saba yi a baya, lamarin zai dawo daidai kamar yadda aka saba gani.
The situation will return to normal.
Amma hakan ba abu ba ne mai sauƙi ga waɗanda suka dogara da man domin zuwa aiki. Sai da mai kula da Emma ta yi fama domin kaiwa gare ta a daren jiya.
Idan babu masu kula da ni, rayuwata za ta shiga cikin haɗari. Ina tare da na'urar taimakawa numfashi, kuma ina buƙatar kulawar awa 24 domin na samu na rayu kuma na yi harkokina. Daga ƙarshe dai, mai kula da ni ɗin ta samu cika tankinta da mai, amma bayan ta kwashe sa'o'i da yawa tana ƙoƙari.
An samu ƙarin kiraye-kiraye a yau na cewar a baiwa ma'aikatan lafiya da na gidajen tsofaffi fifiko.
Babu wani goyon baya da muka samu. Ba abin da gwamnati ta ce mana game da wannan. An faɗa mana cewa abubuwa za su yi sauƙi a wannan makon. To ga matsalar ma a yau. Kuma ba za mu iya jiran mai na awa 2 ko 3 ba, alhali muna da marasa lafiyar da ke buƙatar kulawar mu.
Akwai dai wadataccen mai a Birtaniya. Fatan shine buƙatar man ta dawo yadda aka saba gani, saboda idan aka ɗauki dogon lokaci ana cikin wannan yanayi, illar da hakan zai iya yi tana da yawa.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban hukumar lahiya ta duniya ya nemi gafara bayan ma'aikatan hukumar sun ci zarafin mata ta hanyar lalata da su a lokacin barkewa annobar Ebola ta baya-bayan nan a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ma'aikatan da aka ɗauka a Congo da kuma na ƙasashen waje duk sun aikata laihin. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi alkawarin hukunta duk wanda aka samu da hannu a lamarin. Sojoji masu jagoranci Gina Conakry tun bayan juyin mulkin da suka yi a farkon wannan watan sun hana mambobinsu yin takara a zaɓe, wanda hakan ya buɗe hanyar kafa cikakkiyar gwamnatin farar hula. A halin da ake ciki, gwamnatin wucin gadi a ƙarƙashin Kanar Mamadi Doumbouya da Firaminista farar hula za ta shirya zaɓuɓɓuka masu zuwa. Faransa ta rage yawan vizar da take ba 'yan ƙasashen Algeria da Libya da kuma Morocco. In ji ta, ta ɗauki matakin ne saboda ƙasashen na arewacin Afirka sun ƙi su karɓi 'yan ƙasarsu da ke zaune a Faransar waɗanda take neman rabuwa da su. Akwai yiwuwar batun shige da hice zai kasance da muhimmanci a zaɓen shugaban Faransar a shekara mai zuwa. To makonni 6 kenan tun lokacin da 'yan Taliban suka ƙwace iko da Afghanistan, wanda hakan ya tilasta wa dakarun yamma hicewa daga ƙasar. Cibiyar Taliban ɗin na can kudancin ƙasar a lardin Helmand. A nan ne suka yin kaka gida suke kuma da goyon baya sosai.
Ƙungiyar ta ce tana shirin sake bullo da wani tsohon tsarin mulkin Afghanistan ɗin wanda aka fara aiki da shi kusan shekaru 60 kenan. Wannan ya tada hankalin magoya bayan tsarin mulkin ƙasar na baya-bayan nan wanda ya bin tafarkin dimokuraɗiyya. To wakilin BBC Jeremy Bowen ya tashi daga Kandahar zuwa Lashkar Gah, babban birnin lardin na Helmand. Ya bi ta yankunan da yaƙin shekara da shekaru ya kacaccala. Ga Ibrahim Mijinyawa da fassarar rahoton.
Babu wanda makomarsa take da tabbas a wannan ƙasar, musamman ma 'yan mata. A makarantar sakandaren 'yan mata ta Lashkar Gah da kuma faɗin Afghanistan, 'yan ƙasa da shekaru 12 ne kawai aka bari suka koma. 'Yan Taliban sun ce manyan 'yan mata ma za su koma. Mutane da yawa ba su yadda da su ba, haɗe da mutanen wannan garin da ba sa son a ɗauki hotunansu. Ana kallon dokokin Taliban akan 'yan mata a matsayin babban gwaji ga ƙasashen waje da za su iya taimakawa Afghanistan. Ƙungiyar Taliban ta ce yanzu ilimi zai bi tsarin shari'ar Musulunci ne. Duk yaran sun koma makaranta. Shugabar ta ce a yi haƙuri, manyan 'yan mata ma za su koma.
Akwai mutanen da ba su da abincin dare, ƙasashen yamma ba sa son su amince da Taliban. Sun ce Taliban ba su mutunta haƙƙin ɗan adam da haƙƙin mata. Ina tsammanin Taliban za su ba da waɗannan haƙƙoƙin, amma hakan zai kasance a hankali. Idan za a iya magance matsalolin tattalin arziki, mutanenmu za su iya dogara da kansu.
Kuna tsammanin ilimin 'yan mata na da kariya?
Eh, na tabbata 100%.
Helmand na daga cikin cibiyar Taliban. Yana ba da alamu game da yadda suke son su ga Afghanistan ta kasance. Har yanzu suna murnar nasarar da aka samu. Wancan lokaci da 'yan Taliban suka ƙwace ƙasar, sun yi amfani da ta'asa mai yawa don tursasa aƙidojinsu na addini da al'ada. Ba su ajiye bindigoginsu ba, amma a wannan karan shugabannin suna muhawara game da mulki da kuma mafi kyawun hanyar da za a ci gaba da riƙe shi. Gwamnan Helmand Abdul Ahad Talib ya ce manyan 'yan mata za su koma makaranta yayin da ake samun ƙarin lamuran addini a cikin manhaja. Shari'ar Musulunci ke musu jagora. A cikin shekaru 20 da suka gabata, mata da yawa sun sami ilimi. Idan ba sa so su rayu a wannan hanyar fa?
Musulunci ya isa ga kowane iyali. Ga waɗanda ba su yi biyayya ga shari'ar Musulunci ba, dole ne danginsu su kwaɓe su.
Kun yaƙi 'yan Birtaniya lokacin da suke nan, me kuke tunani game da abin da suka aikata?
An ɗauki shekaru 20 kafin a samu nasara a kansu, kuma an lalata mana ƙasa. Sun ga sojojin Afghanistan da suka yi haya sun ruguje cikin 'yan kwanaki kaɗan. Saƙonmu ga Birtaniya da sauran baƙi shine cewa dole ne su yarda da gaskiya.
Za a yi marhabin da dawowar ƙasashen yamma idan sun zo cikin lumana don taimakawa mutane. Ya ce kun sa su wahala sosai. A Lashkar Gah za a iya ganin sojojin da ke ɗaiɗaita Afghanistan, ƙarfin addini da al'ada a cikin ƙabilun Pashtun da suka mamaye kudanci. Matsalar da ke shafar jama'a da ka iya tilasta yin sassauci ga mata don samun taimakon ƙasashen yamma. Matasan Taliban na da wayoyin hannu, iyayensu maza sun hana ɗaukar hoto. Kamar duniya, Afghanistan ta canza. Yana da wuya yanzu a tankwara a kuma karya ƙasa.
To madalla, ɓangaren wasanni kuma, Manchester City tana karawa da Paris Saint-Germain a gasar cin kofin zakaran Turai. Kawo yanzu Man City bata ci ƙwallo ba, amma PSG ta ci ɗaya. Liverpool ma na fafatawa da FC Porto, kuma kawo yanzu Liverpool ta ci biyu, FC Porto na nema. Tun farko a yau masu riƙe da kofin Serie A na Italiya Inter Milan sun kara da Shakhtar Donetsk na Ukraine. An tashi ba wanda ya ci ƙwallo. Ajax kuma ta doke Besiktas da ci 2-0. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.